Jama'a, labari da ɗumi-ɗuminta. Malamin Wahabiyya Salafiyya Izala nan da aka fi sani da suna Musa Lukuwa, wanda ya fito ya yi ɓatanci ga janaban iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi da bakinsa ya fito ya bayyana cewa wannan maganganu da ya yi, idan akwai wanda yake ja da shi a dukkanin malaman Sokoto gaba ɗaya kaf, a ya fito a zauna da shi muƙabala a kai, ya tabbatar da cewa maganar da yake yi gaskiya ce akan ɓatancin da ya yi ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai ba sa aljanna, suna wani waje daban. Inda a yayin da ya cika wannan baki ya ce lallai ba wai raddi za a yi mai ba, balle ta kai ana gaya mai baƙaƙen maganganu, kawai a fito a zauna da shi in akwai wanda ya isa a gaba ɗaya malaman jihar Sokoto. Wanda kuma daga bisani aka fito aka aika masa goron gayyata tare da aika masa wasiƙa ta gayyata ta musamman wanda ake gayyatarsa a game da zaman muƙabalar nan da shi da bakinsa ya nema, wanda kuma bayan an kai masa takardar gayyata da kansa ya sa hannu, wanda za ku gani a ƙarshe dai bayan ya sa hannu yanzu ana jiran za a zauna muƙabala. A ƙarshe dai Musa Lukuwa ya gudu. Malam Musa Lukuwa ya gudu, ya guje wannan muƙabala. Ko me ya faru, ko yaya aka yi abin ya faru, insha Allahu ku biyo mu. Ku biyo mu yanzu za ku ji bayanai daga bakin Sheikh Bello, wanda shi ne zai zauna da shi Musa Lukuwan, ku ji cikakken bayani insha Allahu.
Malam Musa Ayuba Lukuwa ya bayyana dalilai masu yawa da ya hana shi karɓa. Wato tun daga farko, Malam Musa Ayuba, ba fa mu ne muka gayyace ka zuwa ga muƙabala ba, karamakallah. Kai ne kai tahaddi ga dukkanin malaman Sokoto, ba ka yi istisna'i ba. Ka ce dukkan malaman Sokoto in akwai wanda ya isa ya fito ya tare ka akan hadisin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akramakallah, in na kiyaye, duk wanda ya saurari jawabanka, duk wanda ya kalli bidiyonka ya san haka kace. Abinda ka nema, ka nemi cewa malamai na Sokoto. Ina ganin in malam bai manta ba, ya taɓa yin wani tahaddi yake cewa babu ruwansu in ka yi ƙuruciya, in kai ne maniyi, ƙarshen ƙanƙanta kenan da ƙuruciya. Malam ya ce to in dai za ka zo ku yi magana ta ilimi, suna farin ciki da haka, suna maraba da haka. Amma kuma sai ga shi kuma malam bayan ya yi tahaddi ya ce yana gayyatar muƙabala, an karɓa ma malam, an zo an kai ma malam takarda ta cewa akramakallah, tahaddin da ka yi gashi mun karɓa, ga takarda, ga takarda ta karɓa wadda ka yi, ga takarda ta cewa mu mun karɓa tahaddin da ka yi, ku suwa a mu ɗaliban ilimi na jihar Sokoto, ga takarda, to a karanta min. Aka karanta wa malam. Bayan an karanta wa malam kuma malam ya ɗauki biyu ya ce a bashi biro. Muka nemi muna buƙata akramakallah ka sa hannu domin duniya ta shaida cewa takarda ta iso hannunka. Kuma cikin taimakon Allah malamin ya sanya hannu. So kuma sai na ga malam yana magana cewa shi kawai wasu suka kawo mai takarda. Ni dai duk mai hankali ya san shin tilas aka yi ma malam ya samu takardar nan hannu? Kun ganta, kun ganta, ga takarda, ga sa hannun malam, ga shi, kun gan shi ko? Kun ga, ga takarda, kun ganta. So wannan ita ce takardar da Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ya samu hannu, wadda muka a PR musu ya kai mai cewa mun karɓa tayin muƙabalar da ya akan hadisin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. So akwai tambayoyi da yawa wanda duka gobe shugabannin wannan rabida insha Allah za su gabatar da jawabai. Shin yanzu irin Malam Musa Lukuwa zai iya saka ma takarda hannu kai tsaye ba tare da ya karanta ba, ko ba tare da an karanta mai ba? So ashe ko in dai za a iya kai ma malam takarda kai tsaye ya sa mata hannu ba tare da ya karanta ba, kun ga akwai babbar damuwa. Malam bai san zamanin da yake rayuwa ba. Malam yana rayuwa a cikin karnonin da suka shuɗe. So kun dai san hankalce irin mutum mai shekaru, wanda yana da gwagwarmaya da gogewa ta rayuwa, ya samu faɗi tashi cikin da'awa tai, ba zai yi kawai a ɗauki takarda a kai mai ba kawai ba tare da ya karanta ba ko an karanta mai a ce ya samu takarda hannu. Wannan sa hannun da Malam Musa Lukuwa, abin da yake nuna malam ya aminta da karɓawar tayin muƙabalar da ya muna. Malam kawa malamai tayin muƙabala kuma bai kai istisna'in cewa kai duk malaman Sokoto. Mu almajirai muke a babin wannan, muka ga ya waje ba a ce mun wakilci malamanmu. Kuma a karmakalla, in baka manta ba, ka face mutum ko shi ne maniyi, ƙarshen ƙanƙanta kenan da ƙarancin shekaru, bale mu yadda ka faɗa. Tabbas insha Allah malam ka ɗaya da mu, ba dai jikoki ba, ka haife mu, uba kake mahaifi, tabbas a shekaru ka haife mu, amma dai ba dai jikoki ba gaskiya, saboda uwayenmu ba ƙananan yara ba ne, su ma suna da shekaru. Saboda haka ba ɗayan ƙananan yara muke ba, balle a ce an yi jikoki da mu. Wannan haka yake. So malam, kai tahaddi cewa kana neman wanda zai fito ya zauna da kai, sai waɗannan ɗaliban na ilimi suka ga ya dace su karɓa ma wannan tahaddin da ka kai, suka fito suka rubuta takarda suka kai ma hukumomin da ke da haƙƙi domin a yi abu cikin mutunci, cikin girmamawa, cikin natsuwa. A kar makalla kuma sai yanzu ka fake da wata safsaɗa da wata mugalada fi sabilillah.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, kun ji yacce aka yi Musa Lukuwa ya guje wannan zaman muƙabala. Kun ji, wallahi wannan ta tabbata da cewa Musa Lukuwa maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, babu tantama. Ashe duk maganganun, duk cika baki yake, duk maganganun da yake yi na cewa a zo a zauna da shi, ba wai raddi za a yi mai ko a ce za a zage shi ko a gaya masa baƙaƙen maganganu ba. In akwai wanda ya isa a malaman jihar Sokoto su fito su zauna da shi, a zauna muƙabala da shi, ya tabbatar da mutum cewa shi fa maganganunsa suna kan gaskiya. Wa iyazu billahi, wai iyayen fa ma'aiki jama'a, Musa Lukuwa yake cewa a zo a zauna da shi ya tabbatar ba za su shiga aljanna ba. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganan nan ta yi nauyi, ta yi nauyi. Astaghfirullah wa atubu ilaika ya Allah. Amma a ƙarshe gashi Lukuwa, Musa Lukuwa ya gudu, Musa Lukuwa ya gudu. Gashi dai, gashi, gashi jama'a kun gani, har takaddar goron gayyata da aka tura masa, har inda ya sa hannu an nuna, gashi nan. Amma a ƙarshen Musa Lukuwa ya guje wannan muƙabala. Wallahi jama'a, ta ya tabbata cewa mutumin nan maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wallahi. Kuma zama muƙabalan nan da za a yi da Malam Lukuwa, wallahi ko ƙaramin yaro in ya zauna da Malam Lukuwa, in dai ya san abin da zai in dai ya san irin tambayar da zai cilla masa a game da wannan ƙadiya da ta taso, wallahi bai isa ya bada amsa ba. Wallahi Allah ya san ba zai iya kare kansa ba, ba zai iya ba da amsa ba. Kawai ya zo ya cilla al'ummar musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin baƙin ciki da sakamakon mummunan lafazinsa. A ƙarshe gashi wannan mutumin, gashi yanzu ya kasa zama muƙabalan nan. Wannan ta tabbata mutumin nan maƙiyin Annabi ne. Wallahi ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta ɗau mummunan zazzafan mataki a kansa. Wallahi a hana shi wa'azi gaba ɗaya kaf, a ɗau matakin da ya dace da shi akan wannan ɓatancin da ya mu dai abin da ya faɗa ɗin nan, wallahi ba mu yafe masa ba. Allah ya isa, Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya kyauta da shi da duk masu irin wa'annan mummunan aƙidan nasu. Wallahi, wallahi tallahi, to ni ma me zan ce? To Allah dai ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya tsare mu, ya tsare iyalanmu daga faɗawa hannun wa'annan mutanen. Shi yasa kullum nake yawan faɗi cewa mutane, al'umma, ku san inda za ku kai 'ya'yanku karatu, ku san hannun malaman da za ku danƙa wa amanar 'ya'yanku wai ɗaukar karatu. Wallahi akwai masu farautar imani. Yanzu wannan mutumin, duk yaro, duk yaron da ya waɗa hannunsa da sun karatu, wallahi ya halaka. Dan sai ya zai cusa masa wannan mummunar ɗabi'ar, kuma wallahi wannan mummunar ɗabi'ar halaka ce. Ƙiyayyar Annabi Tsagwaranta za a nuna wa yaro. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kyauta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.